A yayin da jiki da ƙwaƙwalwa suka kamu da kasala sakamakon aiki, karatu, bincike, dogon nazari ko al'amura na yau da kullum. Hakika muna buƙatar sinadarin da zai dawo da mu hayyacinmu.
Garizoli Cafe, manya ku sha. Garizoli Cafe, yara kuma ku sha. Nawa ne naki ne, kowa zai iya sha. Namu ne, naku ne, abinmu ne mu sha. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, ni sai Rizoli Cafe. Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, Rizoli Cafe, sirrina ne na ɓoye. Rizoli Cafe, ku sha ku samu kuzari, bani da kasala.
Rizoli Cafe shine na ɗaya.
A kowace rana idan gari ya waye, mukan fuskanci rayuwa zukatanmu cike da burika daban-daban. Muna rungumar sana'armu da dukkan ƙarfinmu cikin ƙwazo da hangen nesa. Muna bin burikanmu da ke cikin zukatanmu, burukan da za su haskaka gobenmu. Sannu a hankali muna kan kusanci ga cimma nasarar da muka daɗe muna fata. Rayuwa ba kullum take da sauƙi ba, sai dai zukatanmu sun zaɓi farin ciki da kuma dogaro da abokan tafiya da ke tare da mu da kuma ba mu ƙwarin gwiwa wajen tafiyar da dukkan harkokinmu cikin kwanciyar hankali. Manhajar na Batulisoft, manhaja guda da ta tattara dukkan bukatunku na yau da kullum, kama daga siyan data domin ci gaba da tafiyar da kasuwancinmu cikin salo na zamani da kuma morar dukkan damarmaki na rayuwa da ta bijiro mana. Siyan kati a kowane layi kan farashin ƙasa da ₦100, biyan kuɗin wuta, siyan katin duba jarabawa, sabunta subscription na talabijin kamar su DSTV, Star Times, GoTV da sauransu. Maza ku sauke manhajar na Batulisoft a yau daga Play Store ko App Store domin rayuwa cikin sauƙi.
Madara ta Rizoli ce madara, idan za ku sha madara, ta yi daban da duk saura, lafiyayyar madara.
Ku yi sauri ku gama saboda kar mu makara ko?
Abba, ni sai na cinye Rizoli Kirima.
Sai kin gama sha?
Ni ma haka Abba. Rizoli Kirima shine makula.
Tabbas zancen naki haka yake, Zainab.
Lallai yau ashe akwai bulalar latti. Maza ku tashi mu tafi ko? Bye bye.
Bye bye.
To ku zo mu tafi.
A sha madara, kowa da kowa.
Menene?
A sha madara, madara Rizoli. A sha madara.
Bye bye.
Kowa da kowa.
A to ko ni man jin ɗauko.
Rizoli Kirima kenan. Domin nishaɗin yara a makaranta.
Yara a sha madara, manya a sha madara, mata ku sha madara.
Zubaida. Zubaida.
Na'am.
Dan zo da Allah.
Gani.
Abin da yasa na kira ki, Balaraba, kin san za ta koma ɓangaren ta. Tunda an riga an toshe wannan ƙofar. Ki kin ga ba wani haɗuwa za ku dinga yi ba, shine na ce ki fito ku yi sallama.
To Zubaida, da alheri, kishiya ta taɓa kishiya da bakin wuta. Yanzu dai Allah ya yi ba zan sake ganin ki a inda zan kwana ba. Kin ga na huta da zaman ƙarya da makirci da soyayyar ƙarya da ake nuna wa miji ta ganin ido.
Haba Balaraba, ake ce mai zaman ƙarya da miji. Ke da kika ce kina da ciki alhalin baki da shi, sai dai cikin cin abinci? Kwarai kuwa. An gaya miki ban sani ba, na ji komai da kike faɗa.
Amma dai Zubaida, Allah ya tsine wa kishiya mai yi wa kishiya laɓe.
Balaraba, ai laɓa halak ne a kishi. Wannan tsinuwar da kika mana sai dai Allah ya tsine mana gabaki ɗaya ni da ke, tunda kina mun kuma ni ma ina miki. Amma tunda yanzu zaki tafi kin ga na rabu da ƙaya.
Ƙaryar ki ta sha ƙarya wallahi. Ko ina nan ko bana nan, idanuwana da kunnuwana suna nan a gidan nan.
To mu zuba ni da ke yanzu mu gani. Laɓe wallahi yanzu muka soma.
Ƙaramar yan yanya wallahi zaki gani.
Babu abin da zan gani sai alkhairi. Haka nan zaki ganni ki bar ni, an buga da ni an bar ni. Na fi ƙarfin boka, na fi ƙarfin malamin da ya fanɗare.
Zubaida, ba a buga daidai ba ne ba, shi yasa kike cika baki. Amma kar ki sauri, ki jira ni.
Baby, ku zo ku wuce, Umma ta gaida Asha.
Na rabu da gayyar tsiya, arna a idi.
A dai wuce.
A zo ku zo ku zo. A zo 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 zo, wallahi ku ci gaba. Ku ta yi. Ku kwana kuna yi. Arna a idi ke kuma ke ma faɗa faɗa mata ke ma. Ke ma faɗi. A no no no, ku ci gaba.
Ka je ka dawo, ina jira.
A ba faɗa kullum kuna da ku sa a gaban kenan ba.
Bye, sai ka dawo. Yau ni da kai, daga ni sai kai a cikin gidan nan yau.
Ina ta tafi?
Soyayya, soyayya yanzu za mu yi ta daga ni sai kai yau a gidan nan.
Bayan batan yaronki, kamar akwai wani abu ma da yake daminki.
Ba wani abu. Me kika gani?
Abubuwa da yawa akan fuskanki.
Muna zaune lafiya da ni da mijina. Sai dai.
Sai dai me?
Na rasa yadda zan yi na burge mijina. Ba faɗa muke yi ba, ba kuma ci min mutunci yake yi ba. Amma har yanzu ya iya ja ni a jiki kamar yadda yake yi da Na'imatu. Har wasan ɓuya suke yi da guje-guje da uwar gidansa Na'imatu. Amma ni alaƙata da shi ba wani wasa ba sakin fuska kamar oga da yaronsa.
Namiji kenan. Kuma nan ya zo yana rawar kafa akan aurenki. Har rigima ya da ɗan uwansa da ni kamar da gaske.
Bayan wannan, tun da yaron nan ya ɓata, a gabana zai nuna ya damu, amma bayan idon soyayya suke sha da shi da matarsa kamar babu abin da ya faru.
Ai makaho baya sanin ana kallonsa har sai an zungure shi.
Me zaki?
Me zan yi? Kiran shi zan yi in faɗa masa zancen da yake cikin bakina. Ki rasa miji, ki rasa ɗa, duk a lokaci ɗaya, ai dukan sai ya miki yawa.
A'a Umma, ki haƙuri don Allah kar ki kira shi. Kawai dai ina gaya miki ne, ni fa ba ƙaransa na kawo miki ba.
Kina gudun kan ransa ya ɓaci ko? Anya Na'ima, ba asirce ki kuwa suka yi ba shi da matarsa?
Umma, babu wannan magana. Ni ba wani asirin da aka yi min.
To ai shi kenan, wanda ba a so ya mutu, wanda kuma ake so ya ɓata.
Ga farfesun kifi.
Favorite ɗina.
Ya ka ji shi?
Ai in dai ɓangaren farfesun kifi ne ba na jin ki. Daɗi.
Ai Hadi, ina son faranta maka rai. Akasi kawai ake samu da kuma sa idan 'yan hassada.
To yanzu dai ba gashi ba mu kaɗai ne. Daga ni sai ke a gidanmu, ko ba haka ba?
Shi sa ai nake cikin farin ciki. Duk wani abu da kake buƙata, kawai ka sanar da ni, take za a gama shi. Ai ina son ka Hadi. Ina son ka Hadi, ina ƙaunar ka. Ka san fa wani lokaci sai in ji kamar in yi ihu ga kowa ina son ka. Babban farin ciki na a duniya bai wuce in ganka a cikin farin ciki ba, mijina.
To dan Allah me yasa ke ɗaga murya haka? A'a, ai kin ga mu a hankali ma zan ji.
Ka san fa wani abun fa ni fa ba na son ina yi. Duk abin da kake so a duniyan nan kawai ka faɗa min. Ni kuma a nan take zan cika maka umarninka.
Ni ma ina son ki. Ni in tambaye ki. Me yasa kika da mana da dining nan ne? Me yasa kika da mana da cin abincin mu nan wajen kusa da wannan ƙofar?
Kaga ai sabon rayuwa za mu yi, dole sai mun canja mazauna.
Kai, gaskiya farfesun na ya matuƙar daɗi. Ki har ya fi wanda Zubaida take mu.
Allah.
Allah ko ai ba mahaɗi.
Ai ka san wani garin ya fi gaban kunu.
Amma da yake ita Zubaida ba ta son kifi ne. Wataƙila shi yasa an ta farfesun kifin baya daɗi.
Duk da haka dai, ai ka san girki hannu ne.
To kuma dai menene ne? Da ke ɗin da ita duka Allah ya muku albarka.
Amin ya rabi. Dan Allah ka daina min zantanta a gidana, don kar in je in faɗi wani abu a ce na yi gulma.
A sai dai a ce ni ne gulma tunda ni na kawo zancen.
Wai baki kwanta ba?
Ina ta kallon hanya ne, har yanzu 'yar uwata bata dawo ba.
Na'ima?
Eh.
To gaskiya ban san dalilin da yasa har yanzu bata dawo ba. Amma dai gaskiya bana jin za ta dawo yau.
To, bari in kira ta.
Kira ta ɗin mu ji.
Hello?
'Yar uwata. Shiru baki dawo ba. Shine nace bari in kira in ji ko lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi, zan ɗan kwana biyu ne.
In dai lafiya ai shikenan.
A ba wani abu, lafiya lau.
To shikenan, Allah ya dawo mana da ke lafiya.
Amin amin, sai da safe.
Sai da safe. Ashe ma ka ji za ta ɗan kwana biyu ba ta dawo ba.
Ok, ni ma sai da na yi zaton haka.
Anya kuwa lafiya? Ko dai kun samu saɓani ne?
A ba wani saɓani. Kawai dai ina tunanin ko tana so ta ɗan zauna kusa da mahaifiyarta ne. Kin san tun da aka ɗauke yaron nan, to gaba ɗaya hankalinta ya ƙi kwanciya. Shi yasa ne mata uzuri kawai na bata dama na ce ta tafi.
Ka tabbata? Ka san ita mace sai an ji ta bakinta za a iya gano fushi ta ko kuma akwai wata matsala.
Ni ba me na mata? Kin tsare ni da ido.
Tanimu, wai gashi in ta an Balaraba ta yi takeaway ta ce in kawo maka.
Yo ni kwana biyu ma bana ganin ka.
Wani irin kwana biyu? Jiya fa na ma shigo gidan nan.
Ayya to yanzu na tina.
Kin san masu gidan nan namu ne kullum rigiman su ƙara samuwa matsala yake.
Ni fa ban taɓa ganin mutane irin su ma wallahi. Duk da an raba gida, laɓe Balaraba take wa Zubaida, tana jin me take yi.
Ayya to, ai ko ni ma na taɓa ganin Zubaida tana yi ma Balaraba laɓe. Au, ashe ita ma tana yi?
Ai kuwa da na koma zan faɗa ma Anti Balaraba cewa Zubaida tana mata lallaɓe. In sake hura wuta.
Ai billahi lazi in kika sake kika faɗa, billahi lazi ni ma sai na gaya ma Hajiya Zubaida.
Da Allah ka ji da shi, ni bari in koma ciki.
To da ka shan shi kin ma kai shiki. Ma sai na faɗa, bari ma in duma in je in gaya mishi.
Tunda babanmu ya tafi wallahi ba ni da lafiya. Allah ya sa babanmu bai ɓata ba. Allah ka bayyana shi. Ni ma wallahi ba ni da lafiya tun da ba mu ga babanmu ba.
Soyayya ta da ke tamkar zinare da ke zani zauna don mun zama 'yan uwa.
Soyayya ta da kai tamkar zinare da kai.
Ina kwana?
Lafiya lau.
Tashi lafiya.
Lafiya kalau. Ya Zaid?
Wallahi Zaid alhamdulillah yana cike na bacci.
Bacci? To, shi dai ta bacci.
Haba, kada ka san halin yara sai an jima kuma duk su dame mu.
Gaskiya.
San su da bacci.
Wallahi ina so zan yi tafiya Abuja.
Ah, yaushe?
Yau ɗin nan.
To, ka yi salama da Balaraba?
A'a, gaskiya ban ma gaya mata ba.
Me yasa?
Saboda to ina sa ran yau zan dawo. Kuma kin ga in na dawo yau ina ɗakin ki. So kin ga ba dole sai na gaya mata.
To ba damuwa, Ubangiji Allah ya dawo mana da kai lafiya.
Amin ya Allah.
Allah ya kiyaye mu je taka ma.
To.
Soyayya ce ta kace kai na ce ya salihi.
Ya salaha.
Mami, ina babanmu?
Wallahi tallahi ban san inda babanku yake ba. Ni ma neman shi nake yi.
Dan Allah in wani laifin kika mai, ki je ki ba shi haƙuri ya dawo.
Yanzu ni kuke ganin nan babanku wani abu har da ya bar gidan nan? Wallahi babu abin da na mishi.
Mun ga ba mu da lafiya.
Ku yi haƙuri, babanku zai dawo, kun ji? Tahiru, Tahiru, ku yi haƙuri ku daina kukan nan. Kun ji? Ya isa mana, ya isa.
Sana'ar maganin gargajiya sana'a ce mai daɗaɗɗen tarihi. Manyan ƙasashen duniya suna aiki kafaɗa da kafaɗa da masana magungunan gargajiya. Wannan ce ta sa wani haziƙin matashi mai ilimin addini, mai ilimin zamani yake ba da gudunmawa. Yakan hana idonsa bacci domin bincike wajen samar da magungunan gargajiya. Hakan ta sa yake zagaya ƙasashen duniya domin halartar tarurrukan ƙara wa juna ilimi na magunguna domin sharewa jama'arsa hawaye. A dalilin haka ne cibiyar da yake jagoranta ta Annur Islamic and Herbal Medicine ta sami kyautar karramawa ta shekara ta 2024 da kuma shekara ta 2025. A yanzu ina mai farin cikin gabatar muku da Ibrahim Suleiman, shugaban wannan cibiya ta Annur Islamic and Herbal Medicine.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulullah. Kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, sunana Ibrahim Suleiman Annur. Yunkurinmu na faɗaɗa bincike wajen zaƙulo muku ingantattun magunguna wanda ta sa muke yawo ƙasashen duniya daban-daban ya kai ga cimma nasara, domin mun samar da maganin hatsabibiyar cutar nan ta hepatitis B. Wannan magani mun sa mai suna Hepacure magani ne da ke magance matsalar cutar hepatitis B cikin ƙanƙanin lokaci. Sannan maganinmu na Kilinza mun ƙara inganta shi, mun ƙara masa suna wato Kilinza Plus. Bayan ƙara suna an ƙara masa inganci domin zai yi maka aiki riɗi biyu sama da wanda na farko yake yi maka. Sannan muna da maganin ciwon suga da muka sawa Diafree da kuma maganin hypertension wato hawan jini, shi ma mun samar da maganin shi da yardar Allah subhanahu wa ta'ala. Masu matsalar jinnu, cibiyar Annur na da sashi na musamman da ta tanada domin magance matsala na jinnu da kuma matsala na sihiri. Dukkanin wata cuta da kake fama da ita, za ka iya tuntuɓar jami'anmu ko kuma kai mana magana ta lambobin da muka saka. Babban ofishinmu na anan birnin Kano, muna da ofis a garuruwa kamar Abuja, Lagos, Daura, Funtuwa, Minna, Jalingo, Yola da kuma birnin Maiduguri. Babban albishir ga al'ummar da ke jihar Plateau, mun samar da ofishi a nan cikin garin Jos, insha Allah. Sai kuma ƙasar jamhuriyar Nijar inda muke da ofis a Niamey, Tawa, Difa, Arlit, Maradi, Agadas da kuma birnin Zinder. Sai ƙasar Cote d'Ivoire muna da ofis a nan birnin Abidjan. A ƙasar Ghana muna da ofis a Accra da kuma birnin Kumasi. Ƙasar Kamaru muna da ofis a birnin Douala. Ƙasar Chadi za ku same mu a N'Djamena. Mazauna Libya za ku samu magungunan mu a nan birnin Tripoli. Mazauna ƙasar Saudi Arabia muna da wakili a nan birnin Makka.
Yau babu wanda yake da lokaci da yawa. Shi yasa A1 Data ke kawo sauƙin sadarwa cikin sauƙi da sauri. A1 Data shine tushen sadarwa na gaskiya.
Ko da kwastomomi sun min yawa, A1 Data na tafiyar min da kasuwanci na cikin sauƙi, na sayar da data sannan na sayar da airtime ba tare da wata matsala ba.
We're going to say economics. What is economics this semester? Okay. So here's
Karatu a online ko karatu a YouTube ko biyan kuɗi a banki yana samuwa ne cikin sauƙi in dai da A1 Data.
Data, NEPA, TV cable duka na biya a guri guda. A1 Data
shi ne tushen komai.
A1 Data.
Tushen sadarwa. A1 Data.
Tushen sadarwa.
A1 Data tushen sadarwa. Sai data, airtime, biyan NEPA da cable TV cikin sauƙi. Sauke A1 Data yanzu daga Play Store ko App Store. A1 Data tushen sadarwa.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Sannu da hanya.
Yau na gode. Na zo ne mai magana da ke, ba zama na zo yi.
To ina jin ki.
Me zai sa muna zaune lafiya da ke? Ki taho gida ki ce za ki kwana biyu. Ko dai na miki wani laifi ne?
A'a, baki min laifi ba. Ni ce dai na miki laifi.
To wani laifi kika yi?
Shiga tsakanin masoya mana.
Wace irin magana ce wannan mara daɗin ji?
Ba lallai ta yi daɗin ji ba, amma fa tana da ma'ana. Maina ya fi son ki, wannan abu ne da ba zai ɓoyu ba.
Ba haka ba ne ba wallahi. Duk namijin da ya auri mace to tabbas yana son ta. Kawai dai akwai shakuwa na daɗewa tare da matarka ta farko. Wasu na fassara hakan da fifiko, amma fa ba haka ba ne.
Dole mana ki zo biko, tunda karkatacciyar kukar ki bata nan. Ai wallahi babu mai yarda da kishiya siwawa. Kuma dan sakarci har da ɗaukan ɗa da kika haifa ki bata kyauta. To gashi yanzu ta salwantar miki da shi da gangan, kuma ta biyo ki har gida. Tana miki wani daɗin baki. Ke idan ke sun rufe miki baki, to ki sani ni nawa bakin ba zai ruhu ba. Duk iyayenki ne ya ja suka rena ki. Inda baki sakar musu fuska ba, ba za su taɓa rena ki ba. Wai kishiya ce za ta zo bikon kishiya, ka ji wani munafurci.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Na gajiya.
A ba gajiya. Lafiya dai Laila.
Dama na zo ne in baka haƙuri.
Haƙuri, haƙurin me?
I'm sorry for my outburst da na zo last time. Na zo na yi ta maka ihu cikin ɓacin rai ne, don Allah ka yi haƙuri.
Ba komai, ya wuce. Ke ma dai sai kin ƙara haƙuri Don a ci gaba da haƙuri da juna.
Kayya, yaya Hadi. Haƙuri na ya ƙare wallahi, shi sa ma na zo ka taimake ni.
In taimake ki da me?
Na kasa samun Tahir a waya. Don Allah ina so ka ce masa ya aiko min da saki idan kun yi magana da shi.
Ah, saki?
Baya so na. Don Allah don Annabi ka ce ya sake ni. Ni a yanzu ban ga amfanin zama da shi ba. Domin baya son mu, baya ƙaunar mu, baya son 'ya'yansa kuma baya son abin da nake ɗauke da shi. Saboda haka, ko ɗan autan maza ne shi, ka ce masa ni na haƙura da shi, ya sake ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba Laila. Kanki ɗai kuwa? Ki nemi saki da kanki.
Ya ba zan nemi saki ba ga mutumin da bai san mutunci na ba, bai san darajata ba. Ya ɗauki matarsa sun yi ficewarsu daga ƙasar nan ko sallama babu. Bai damu ya kira ya ji lafiyata ko lafiyar 'ya'yan shi ba. A yanzu haka yaran nan ba su da lafiya. Sai kuka suke yi min, na rasa inda zan sa kaina. Saboda haka ya Hadi, zan dawo in ji yadda kuka yi da shi. Don Allah ka isar mishi da saƙona. Ni kuma zan dawo in ji yadda kuka yi da shi. Na barka lafiya.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Zo mu je Sassauci, maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita.
Mai maganin aljanu Malam Tasi'u shi ya yi fice. Duk mai biɗar magani nan za shi ya je a mai bincike ɗan gado.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu kallon mu a daidai wannan lokacin, barkanmu da warhaka. Farko suna na Malam Tasiu mai maganin aljanu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni aikin aljanu gadon shi ne a wajen babana. Albishirinku mutanen Yamai da kewayenta, yau nesa ta zo kusa. Allah ya kawo ni a garinku domin gudanar da aiki na kamar yadda mutane suka sani. Waɗanda suke a garin Yamai za su iya zuwa Ramfon Iskadiri, titi wanda ya nuhi Tandiga mai da ka zo daidai station BM sai ka kira lamba ta kamar haka: 99 01 48 54. Kamar yadda mutane suka sani, su dai aljannu kala-kala ne. Akwai na gamu, akwai na ture, sannan akwai na gado. Sannan akwai aljani namijin dare wanda yake hana ɗaya mata armi. Yawanci za ga bai bar mace ta armi. Wata kuma ko da ya barta ta armin, zai ta haddasa saɓani tsakaninta da mijinta har ya sa su rabu. Wata kuma zai hana mata aihuwa ne kwata-kwata. Wata kuma za ta samo ciki amma sai ga cikin ya ɓare. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan al'amuransa. Wani za ga ɗan kasuwa ne ya yi kauro kasuwanci kamar zai ci gaba, sai ga kasuwanci ya yi baya. Wani kuma ɗan makaranta ne ya yi karatu ya ƙare, sai ga aiki ya ƙi samuwa. Sannan akwai aljani wanda yake zuwa mutum cututtuka cikin jikinsa. Yanda al'amura na yake, kamun in kora iska sai na sa ajiyar da yama a jiki ya kwashe, sannan in raba ka da shi, ba kai ba shi har abada. Sannan inda yake ma ciwo, ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannunka ka riƙe daidai wurin. Matuƙar ka riƙe, za ka ji wurin nan take ya bar ciwo. Mutane sun sani haka ne lamarin yake insha Allah. Waɗanda suke a garin Konni kuma za su iya zuwa biro na na Mun Wadata. Da sun zo sai su kira lamba kamar haka: 92 20 68 77. Waɗanda suke a garin Maraɗi kuma za su iya zuwa Maraɗi Kwalliya, titi wanda ya nuhi Tarne. Ka je Tudurwa sai ka wuce masallacin Juma'a da ƙaton gawo, za ka ga inda hanya ta rabu huɗu. Za ka tambaya da Malam Tasiu ɗan gado, za a gwada ma wurina da izinin Allah. Waɗanda suke a garin Katsina kuma za su iya zuwa Malali gaban Salima Plaza kamun ka kai gidan Bilan Mai Kano. Waɗanda suke a garin Kano kuma za su iya zuwa Rimin Keɓe daidai Rangaza.
Ga malamin malamai ba wai da ziga ba, aikin shi ne. Fanni na magunguna ya san su a zahiri.
Ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Mata, wai mata dai ba za dai a zauna lafiya ba. Kullum dai in ba za a yi wannan ba za a yi waccan. Wannan ta zo ta ce a sake ta, wannan ta ce kaza, a'a ai ya tafi ya batta. Can ɗin ma da suka ba dole ba ne ma wani shi ma zaman lafiya ake. Ai gaskiya gidan malam bawan Allah nan gaskiya sai a hankali, gaskiya. Sani ma kuma gidan na ma dai dai, amma wallahi gara gidana. Wallahi gara gidana. Ai gidana ko me zai dai ba a kai ga wanda a sa wannan maganin bacci ko wani mai maganin bera da waye waye. Su dai ba su da habaice habaice kawai. Eh. Wallahi. Ni a nan ma nake ɗaukan wasu karin magana ma da ba su. Wanda ce za ta yanka rago a sha ɓargo, a yi kayan ciki daban, wannan ta ce za ta yi kaza. To amma wannan baƙin kishin nasu. Ta ni ma gidan nan dai ina shan wahala dai, amma dai wai da dama dama gara da baƙi gara baƙi baƙi. To ni yanzu ya ban wannan. Kira shi ne in ce matarka ta ce ka sake ta. Ta ya zai ni a wani matsayi kenan. Yauwa, yauwa. Bai kamata in shiru ba. Zan sanar da shi. Ga abin da matarka ta ce, ga abin da ta ce, amma kar ka biye mata. Ka san mata. Sai dole in gaya mata, in ban gaya ba ya kamata ya san me gidansa yake ciki. Ka san mata, ka bi ta a hankali. Dai hauka ne yasa ta faɗi wannan. Kuma shi ma ba zan bari ya ɗauki wani mataki a kai. Wallahi. Na ƙoƙari in taushe shi in gaya masa magana. Allah ya daidaita su. Allah ya haɗa kansu. Ni ma Allah ya haɗa kan na gidana.
Don Allah don Annabi ki haƙuri.
Na me?
Abin da Hajiya ta faɗa miki, kar ki sa su a cikin zuciyarki. Ni dai ina zaune da ke lafiya, kuma wallahi bana zargin ki da komai.
La, ba komai. Ai ita uwa ce. Kuma ina mata kallon tamkar wacce ta haife ni, tunda ai ta haife ki. Sannan kuma ɓatan yaron mu na saka ana ta karatun Alƙur'ani. Na san insha Allahu zai bayyana.
Na gode sosai. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah. Kuma na roƙe ki dan Allah ki dawo ɗakin ki. To ni zan koma.
To shikenan, mu je in taka miki.
Saboda haka na gaya maka ne don ka sani, ba don wani abu ba. Kuma da Allah ba na so ka ɗauki wani mataki a kai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Bamita.
Na'am, yaya?
Yawa. Kin gama ɗin kin submitting ɗin kin yi komai?
Na je na yi.
That's very good. Yanzu me ya rage?
Dr. Wahab ya ce next week za ka je Lagos.
Lagos? Okay, to.
Sannan Alhaji Ibrahim kuma ya ce wannan kuɗin canjin za a turo maka da shi next week.
Okay, to Allah ya kai mu.
In kuma ya sami yadda yake so, ko gobe ko jibi.
Shi dai wannan ƙyale shi, sai dai ya turo ɗin. Bakinsa ne ya fi abin nan ɗin shi yawa. Surutunsa yawa ne da shi. Sai dai ya turo kawai. Tahiriya.
Na ga text da kamun, wai Laila ce ta ce tana da buƙatar saki. Dan Allah dan Annabi ka ce mata na sake ta.
Haba Tahir. Ya za ka yi haka? Ke, jeki bari mu yi waya da Allah. Ban gane ba. Kai, ya kake haka ne? Kai matsalar ka kenan wallahi.
Ai ka ce min wai ta zo ofis ɗinka tana neman saki. Kai kuma kana ba ta haƙuri. Dan me za ka ba ta haƙuri?
Amma Tahir, mutum a ɓata masa kuma ba zai nuna ba, fi sabilillahi. Dan adam ce fa. Kuma da kowane irin fushi an tafi an batta, an batta da yara, ka tafi da abin, ai dole ne tsakani da Allah ai akwai bakin ciki. Ai ba haka ake ba. Ya kamata ko menene ka, at least she has to show her anger. She's human, please. For God's sake. Waya ne nace miki ina waya sai zirga zirga ke.
Fayil ɗin na kawo maka fa.
Eh to ai shine nake dan Allah dan Annabi wannan maganar sakin ka janye shi. Tunda Allah ya sa ni ka gaya bata ji ba, ba za ma in gaya mata ba. So dan Allah dan Annabi ka janye.
To shikenan, ba matsala. Na janye. Ba damuwa.
Yau wato gara da ka janye. Kuma ni na san maganganun da zan gaya mata in sake tausarta dan Allah. Yauwa yau.
Kuma ni ma yau ko gobe zan dawo. Sannan idan na dawo akwai wani aiki da na bayar a yi domin zan yi wa Zinariya surprise.
A to shikenan. Allah Ubangiji ya dawo da ku lafiya, Allah sa mu ji alkhairi. Sai ka shigo. Ai kai da Zinariya kullum cikin surprises kuke. Ita ma kuma wannan ɗin tunda Allah ya riga ya haɗa zaman, a dinga duba ta, a dinga adalci. Shi adalci rufe ido kake da wanda kake so da wanda baka so da wanda duk sai ka tsaya sai ka darajar adalci, sai kowa sai ya ci albarkacin wannan addini. So wannan shine.
To bari in ƙyale in ba wa Zinariya attention.
Kai matsalar ka kenan, Zinariya Zinariya kullum. Sai an jima. Kai ba dai tana kusa ba dai.
Ai tana ma
A da Allah da Allah ka barin kashi ashe tana ji da kai wanda kan da je ba ko ban damu da ita ba. Kuma wannan magana ai ba ka bari Zinariya tana kusa. Ko dai zuwa ta yi.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma akwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san gida.
Mutanen Kano ta Dabo.
Sai Dahir Kori.
Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Curry takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Curry, farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Allah dan darajar annabinka, amin. Allah na yi tawassul da sonka, amin. Dan tsarkakan bayinka, amin. Waɗanda ba su yi ma shirka, amin. Dan ƙaunarka da manzanka, amin. Dan haske makurar riba, amin. Wanda ba kai yi kamatai ba, amin. Dan darajar ɗakin Ka'aba, amin. Allah taimaki oganmu, Malam Gamba Karmami mai magani, gaishe ka.
Ni Zainab shaida ce akan aikin wannan maganin na sikila na Gamba Karmami.
Ni Haulat shaida ce akan aikin wannan maganin ɓangaren jini AS.
Ni Mai Jidda shaida ce akan aikin wannan maganin na HIV na Gamba Karmami.
Mu durƙusa mu gaida sarki Allah. Shi yake maganin abokan gaba. Ko sun yi dubu sa faɗi. Muhammadu Rasulullahi, cetonka nake biɗa a ranar tsayawa. Zango Sound, ka tsaya ka saita mini mic. A yau ma wannan maganin na HIV da sikila za ya tallata kansa. Assalamu alaikum. Suna na Gambo, kuma cikakken ɗan jihar Kano, garin da ba Kano ba dajin Allah. Wannan sinadarin ɗan magani zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi. Ɗan magani zai iya karɓar rabi ya baka shi a matsayin maganin HIV. Zai iya karɓar ko nawa ne ya baka shi saboda ya san ba magani ba ne. Amfaninsa idan ka gama yansa, idan ka je wajen gwaji a ranar ba za ka ga cutar ba. A cibiyar Almubaraka ba mu amfani da shi. Wannan maganin da nake maganarsa na HIV wanda Sarkin Aska Abdullahi ya gadar mini, in har kai amfani da shi cutar ƙonewa take ta bar jikinka da yardar Allah. Ga maganin da yake yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi. Idan mai ita ya amfani da shi Maganin yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Wannan maganin yana yaƙi da cutar sikila, wato cutar emasi, baya jituwa a cikin jinin mai cutar sikila, yana ƙone cutar ya fitsarar da ita da izinin Allah. Kuma wannan maganin idan mai jini AS ya amfani da shi, gyara jininsa yake, ya wanke shi ya koma AA cikin hukuncin Allah.
Sa'an nan a ƙarƙashin wannan cibiya, cibiyar 'yan uku tana ƙara jaddada muku maganinta da saba bayarwa na ciwon hanta, ƙoda da kuma na siga. Za ka iya tuntuɓar mu a wannan lambobin.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa. Yau ba zan iya ba, ba dan ba ni so ba, zan yi zama da kai.
Uncle Hadi, ina wuni?
Lafiya ƙalau wallahi, Laila.
Dama na dawo ne in ji yadda kuka yi da Tahir ɗin.
Wato shi yasa ba a so mutum ya dinga yanke hukunci cikin rashin sani ko kuma cikin fushi. Tabbas Laila, wato mijinki Tahir yana son ki kuma yana ƙaunar ki kuma baya son rabuwa da ki.
Uncle Abdulhadi, me kake nufi?
Gaskiya da farko dai ban so in sanar masa da saƙonki ba. To amma daga baya kuma sai na ga kai ya kamata in sanar masa domin ya san me ake ciki. Bayan da na gaya masa, hankalinsa ya matuƙar tashi. Ya ce saki? Ya ce haba. Ai ba zan iya sakin matata Laila ba. A tabbas mijinki Tahir ya yi nadamar tafiyar da ya yi bai faɗa miki ba. Amma ya ce sam shi fa ba zai sake ki ba. Yana son ki gaskiya. Wato ni kaina da ya gaya min haka sai na yi ta mamaki.
Uncle Hadi, wannan ba gaskiya ba ne.
Laila, ni zan yi magana ki ce ba gaskiya ba ne? Abokin wasan ki ne ni? Ko kuma haka kawai zan miki ƙarya?
To ai abin ne da akwai mamaki. Wai a dafa kaza a yar. Yanzu Uncle Abdulhadi, Tahir ɗin ne zai faɗa maka waɗannan kyawawan kalaman kuma a kaina?
Kuma har yana ƙara da ce min ma ya yi missing ɗinki sosai kuma ya yi missing 'ya'yansa.
Gaskiya dai abin da mamaki.
Ai sha'ani na Ubangiji ba wani mamaki. So saboda haka ki zauna ki yi haƙuri ki jira shi ya dawo. Dan ya ce min ma ya kusa dawowa, ko yau ko gobe ko jibi, bi iznillahi zai dawo.
Dama rashin sani ne karen bebe ya kori bazawara.
Gaskiya ne ke ni dai alhamdulillah. Saboda haka sai a gyara ko ina ya ƙanshi, an dawo ya tarar da yaransa da komai da komai, ke ma cikin ƙoshin lafiya. Aure gaba ɗayansa haƙuri ne, ai ibada ce. Duk abin da aka ce ibada dole sai an yi haƙuri. Ai ibada ba ta zuwa wai da daɗi ina.
Haka ne.
Yauwa, so shi ne. Ita gani fa take nema kawai irin gida na zaman lafiya kawai nake ko da yaushe, ita tana kamun ƙararta. Bata san ni yanzu bari ma in buga waya, Balaraba ma me ta ce min ne?
Ha.
A'a.
Aunty Laila.
Umita.
Na ga kin fito daga ofis ɗin Yaya Hadi kina ta faran-faran kamar gonan auduga.
Tabbas yau ina cikin farin ciki. Tabbas ina cikin baƙin ciki a baya. Amma saƙon da Tahir ya turo min through Yaya Hadi, wallahi ya yaye min dukkan damuwata.
Me ya same ki? Me ya faru? What's wrong?
Kamar ya me ya same ni?
Ya za a saki mace kuma a ce an yaye mata damuwarta? Rabuwa fa ba daɗi fa.
To, wace ce aka saka?
Ke aka saka mana. Wai tsaya tukunna. Me Yaya Hadi ya ce miki?
Kin ga abubuwan duk da Tahir yake min ne suka ishe ni, shine na zo na sami Uncle Hadi nake faɗa mishi cewa ni ya faɗa ma Tahir ya sake ni. Bayan ya isar da saƙona ga Tahir, shine Tahir yake cewa dukkan abubuwan da suka faru yayi nadama kuma ni ma yana neman yafiyata. Kuma he is even missing me.
To billahi azim la ilaha illa huwa ƙarya ya miki.
Ke Ummita, me kike nufi?
To ina zaune Yaya Tahir ya kira shi a waya ya ce ya sake ki. Tunda kin nemi saki, wai ya sake ki, ki je ɗin.
Saboda haka wallahi Uncle Hadi ƙarya ya miki.
Ya sake ni?
Wai wala. A ki kwanta da Aunty Laila! Inna lillahi! Aunty Laila! Aunty Laila!
Ciyaman, har yanzu an turo kaya amma sun ce har yanzu ba su ga kuɗi ba.
Tun ɗazu nake ƙoƙarin in tura kuɗin, amma kwata-kwata network ɗina ne, ina jin matsala ce ta data.
Bari in buɗe maka hotspot ɗina.
To shikenan, bari in buɗe wifi ɗin. Kinga, har na tura kuɗin ya tafi.
Ai Arewa Top Up su ne best.
Arewa Top Up?
Kwarai ma kuwa.
A ni ma daga yanzu Arewa Top Up.
Jama'a, assalamu alaikum, muna mai gabatar muku da shahararren kamfanin Arewa Top Up.
Wanda ya fita daban da sauran application ɗin data.
Domin ko muna da sababbin tsare-tsare waɗanda muka tanadar muku don masu siyan data, wanda za ku ji daɗin shi sosai.
Muna da tsarin dabto wanda zai riƙa tunatar da mutanen da suka ci bashin data a wurinka kuma suka hana ka kuɗinka.
Sannan a kamfanin Arewa Top Up za ka iya saita profit wanda zai ringa sanar da kai adadin ribar da ka samu a duk lokacin da kuɗin da ka saka ya ƙare.
Sannan za ku iya shiga Play Store ko App Store domin sauke manhajar Arewa Top Up a wayoyinku.
Sannan muna da tsarin Top User System. Kamfanin Arewa Top Up yana rabon kuɗi 150,000 ga mutum 10 na farko masu yawan amfani da shi a duk ƙarshen wata.
Wanda ya zo na farko zai samu kyautar naira 50,000. Wanda ya zo na biyu zai samu kyautar naira 30,000. Wanda ya zo na uku kuwa zai samu kyautar naira 20,000. Wanda ya zo na huɗu zai samu kyautar naira 15,000. Sannan wanda ya zo na biyar zai samu kyautar naira 10,000. Daga mutum na shida zuwa na 10 kowannensu zai samu kyautar naira 5,000 5,000. Daga mutum na 10 zuwa na 20, waɗannan za mu saka sa tsarin top users waɗanda za mu rage wa kuɗin data. Kada ku bari a bar ku a baya.
In dai kana sai da data wacce ta kai naira 10,000, Za ka iya kasancewa ɗaya daga cikin waɗanda za su samu garaɓasa ta Top Users.
Ku daina saye da tsada saboda ga mai sauƙi ta zo. Arewa Top Up ita ce mafi arha, mafi sauri kuma mafi aminci. Masu wayo suna amfani da wannan app ɗin na Arewa Top Up. Kai kana ina, ko ina kake, a duk inda kake Arewa Top Up tana aiki.
Mun tanadi customer care masu aiki dare da rana domin sauraron dukkanin ƙorafe-ƙorafenku.
Domin samun data mai sauƙi da inganci, mu garzaya Arewa Top Up.
Dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Wani rashin hankali ne wannan? Eh? Wani rashin hankali ne wannan? Umita, are you crazy? Are you crazy or are you mad? Are you magana? Ki je ki gaya matarsa? To yanzu gashi ta yi fainting. She has fainted. Har wuce nurses to hospital. Allah kaɗai san me zai faru. To let me tell you for your information, duk abin da ya same ta, you be hold responsible. Kuma wallahi ko prison za a kai ki, wallahi ba zan shiga magana ba. Ko ina za a kai ki sai dai a kai ki. How dare you?
Wallahi yaya, I mean no harm.
You mean harm? Ba ki ta zo ba, ba ki ta zo neman shawara ba. Ina ruwanki da ta da ke gaya mata wata magana? Shi zai da nake ta kore ki fita, fita, ba na so ina magana kina ji. Ki da ki ɗaje takarda, ki da duk ki sai kin ji me yake faruwa. Mata da ta yi rigima da mijinta, na same ta, na gaya mata maganganu masu daɗi, na yi calming ɗinta down. Saboda addini ya yarda ko da ƙarya zaka, in dai na shiri ne, na zama ne, na gyara zaman aure ne, kai ko ba wani iri ne, in dai matsala kake nema tsakanin mutane zaka iya yi. Na yi na gama, kawai kin je kin ɗauki guduma kin farfasa komai.
Na ga cewa cibi zai zama ƙari.
Ki shiga, just shiga, get out of my office. Get out of the building, ki tafi gida. Get out na ce. Ina miki magana kina wani ni za ki wa karin magana? Yanzu aka haife ki? Ina miki magana serious kina min wani ƙari da cibi. Very stupid. Gaya miki kawai ki take gaya mata, an riga an lallaɓi mata ta tafi tana murna da farin ciki. Kin zo kin lalata komai. Kai. Wasu ba su iya shiru da bakinsu ba wallahi.
Hello Baban Zaid, barka da dare.
Yauwa, ya kuke?
Wallahi lafiya ƙalau.
Daman kira ne in gaya miki. Sorry, ba zan samu damar dawowa yau.
Amma lafiya?
Lafiya lau. Wani abu ne ya ɗan riƙe ni. Sai da safe.
To Allah Ubangiji ya tashe mu lafiya, Allah kuma ya dawo da kai lafiya.
Amin, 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 amin. Na gode.
Tunda ba zai dawo yau ba, na san me zan yi. Yau sai na cusa mata bakin ciki. Na san ma me zan yi. Sawa zan yi kawai Yakubu Muhammad ya mini waƙar uwar gida wacce za ta ba da takaici. Daga ni sai Hadi. Balaraba, ko biki ganni ba wallahi sai kin ji ni.
Uwar gida.
Ba dai ni kike wa laba ba, za ki gane.
Ke ce farkon shiga gida.
Haba Hadi, gaskiya wannan rawar ba ta yi ba, ka canza wata. Yawwa, yawwa, irin wannan rawar, irin ta, irin ta. Haka ka iya rawa, Hadi? Na tafa maka. Oh, Baban Zaid, wannan ma rawar ta yi maka kyau.
Matar Hadi ce.
Hadi, sai ka ce fa in dinga ƙasa-ƙasa da murya. Kai fa mijina ne. A gaskiya ba zan yi ƙasa da murya ba. Menene da kowa ya ji? Mu yi rawa mana. Sake. Mai rawar Indiyan nan mana. Kai, Hadi, haka ka iya rawa dama? Ha, ba da ba ka yi mun. Taka mana mu yi inda kana jefa kafan nan taka ina jefa ɗaya.
To mu huta, mu huta, zauna.
Uwar gida ba kya competition, kin fi su aji a kowane section. Ga ki da kyau, ga kuma fashion, ga shagwaba, ga kuma emotion, ga wayewa, ga education, ga ki da lissafi ba confusion. Gun mai gida kin zarce demotion, kin kama gidanki tamkar nation, da ke da shi san ba revolution.
Wahala, na san tana can tana laɓa tana ji. Wallahi haka sai dai ki kwashi bakin ciki. Ba dai junan ki mun laɓa ba. Sai ki gane kuranki. Kaɗai nake rawa na, ni ma kamar wata mahaukaciya. Bawan Allah yana can Abuja yana neman fafutuka. Sai ki gane kuranki.
Uwar gida ba kya competition, kin fi su aji a kowane section. Ga ki da kyau, ga kuma fashion, ga shagwaba, ga kuma emotion.
Maganar gaskiya an samu kuskure.
A'a, ta wani irin kuskure?
An samu tazara, wato gap, tsakaninka da Na'ima. Dole sai an cike wannan gurbin na kulawa da soyayya kafin komai ya dawo daidai.
Ke shaida ce, babu wani haƙƙinta da bana saukewa a zamanmu na aure. Me kuma ake so na yi?
Duk da haka baka mata zantuka na soyayya da wasanni kamar yadda muke yi. Ni da kai mukan tsokani juna da firarraki masu daɗi da tsokana da ba da labari.
Wato ba haka ba ne. Idan kika duba tsakaninmu da Na'ima akwai shekaru masu tazara. To, kin ga da yadda cewa rayuwa ce take kawowa, ta ɗauke ni a matsayin uncle. To wani lokaci ɗin irin yadda za mu iya wasanni da ke ba lallai ba ne za mu iya yi da ita. Ko da za mu yi, za ki ga dai dole akwai ɗan reservations, amma ba wai ba na son ta ba ne. Saboda haka ki yi ƙoƙari ta fahimce ni. Wallahi ina son ta. Kawai dai shekarun ne gap, duk da na san cewa a aure ba a duba wannan. Amma zan yi ƙoƙari in ga na gyara.
To ai ka san da tazarar shekarun kuma ka aure ta. Yanzu dai na zo da mafita.
To.
Yanzu dai akwai kayayyakin gift da zan baka ka kai mata. Daga nan kuma ka nemi kalaman soyayya masu daɗi da za ka je ka yi bikonta da su.
Wai me yasa kika faye rigima ne? Dan Allah mu bar wannan wasan kwaikwayon.
Allah ba za mu bari ba sai ka ji.
Shikenan.
Yau, ko kai ko.
Na'imatu kenan. Wannan cards da kayan gift ta haɗa in je in kai wa Na'ima. To yanzu wa yake maganan wani greeting cards wani kuma ai misali ai na yi girma da wannan amma dai tunda neman sulhu ake, bari in je in kai mata. The bond of our love shall remain unaffected throughout the journey of life and thereafter. That's where. Bari in je in kai wa Na'ima. Allah ya sa ta accepting. Ina ɗaya ledar me a ciki ne?
Sannu da zuwa.
Yauwa, sannu Na'ima. Na'ima, na yi kewarki sosai. Tafiyarki sai gidana ya zama kamar kango. Tabbas ina ji a jikina wani abu mai muhimmanci baya tare da ni.
Ko?
Tabbas. Shi yasa ban samu sukuni ba sai da na taso na zo domin in ƙara jaddada miki irin son da nake miki.
Ka rantse da Allah ba Na'imatu bace ta ce ka zo ka gani.
Gaskiya ita ce. Ke da ita kuna ta ɗora min laifi na rashin damuwa da ɓatan yaron nan. Amma yana da kyau ki sani ke ce kika tsuguna kika haife shi, amma ni ma jini na ne, ɗana ne, kuma ina son sa. Kin ga ko tunda ina son sa, ba yadda za a ce ba na son mahaifiyarsa.
Ba ka son mu. Da a ce kana son mu, Zuwan kanka za ka yi, ba tilasta maka za a yi ka zo kuma ka faɗa abin da aka ce ka ce ba. Idan ni da ɗana da ya ɓata mun rasa zuciyarka, to duk maganar da za ka faɗa a bakin kafin koci.
Ki yi haƙuri. Tabbas dukkanin abin da za ki faɗa kina da hujja. Amma mu yi ta haƙuri da juna, insha Allah zan gyara. Gift ne na so miki, cards ne da abubuwa da ya ƙara jaddada irin son da nake miki. Sai anjima.
Tabbas kai min rana, dan kai na dace, kuma da kai na dace, dan allura ne kai, dan allura ne kai, dan allura ne kai. Cikin ruwa, ka bar ruwa, zan sha ruwa.
Alaikum salam.
Ya aka yi?
Kwata-kwata ta kasa fahimta ta.
Amma me yasa za ta yi haka?
Wai dan na faɗa mata cewa ke ce kika bani shawara in kai mata gift, in je in nemi sulhunta.
To ai kaga inda matsalan take.
A'a, ni fa ban ga wata matsala ba.
Ta yaya za ka faɗa wa mace kishiyarta ce ta ce ka je ka faɗa mata kana son ta? Wannan ya nuna cewa kenan ita hoto ce a gida.
No, ina son ta kuma ina ƙoƙarin fahimtar da ita haka. Kawai dai an samu matsala ne. Saboda ni idan muna tare da ke ba na ganin kowace mace.
To ai dole in dai kana da mace sama da ɗaya, dole ka yi ƙoƙarin ba kowa lokacinta.
Wato na fahimci aurenmu da Na'ima mun gina shi ne kawai akan tausayawa. Wato tausayin da nake mata ne ya fi son yawa. Kuma dama an ce da yawanci aure da aka gina akan tausayi, to idan har ka zo ka yi wanda ka gina shi akan soyayya, to yawanci sai an dinga samun bambance-bambance wanda wasu ɓangaren ba lalle ne musu daɗi ba. Amma shi aure aure ne, kuma ina iyakacin ƙoƙari na in ga cewa na daidaita ku. Kawai dai shaƙuwa ce ina ganin tsakanina da ke ya fi nata. Ina fargaban kada zamana da ita ya kasa yin tsawon rai.
Ka sa a ranka zai yi tsawon rai, insha Allah.
Ni ma haka nake fata. Allah ya sa ta fahimce ni.
Amin. Na'ima, na zo ne mu koma tare da ke.
Hakan abu ne da ba zai taɓa faruwa ba.
Amma me zai hana shi faruwa?
Kin fi kowa sani.
Abin da kike tunani fa ba haka ba ne.
Ba tunani ba ne. Gaskiya ne cewa Maina ba so na yake ba, tausayi na yake ji.
Da so da tausayi ai duk abu ɗaya ne. Wani lokacin ma har gara tausayi, saboda ba za ka taɓa cutar da wanda kake jin tausayi ba.
Rayuwar aure soyayya da kulawa take buƙata, ba tausayawa kaɗai ba.
Duka za ki samu idan dai har kika koma ɗakin mijinki.
Ba ido makaho yake gudu ba, ya san ba zai samu ba ne.
Wallahi Na'ima, Maina yana son ki.
Bai kai yadda yake son ki ba. Domin idan kina tare da shi, ba na samun nutsuwa ko attention ɗinsa.
Na'ima, don Allah ki bani dama mu gyara duk wani abu wanda ba daidai ba. Ciwon ya mace na ya mace ne, domin ni na ɗau wannan maganar da gaske. Don Allah ki yi haƙuri ki tashi mu koma ɗakin mijinki.
Na daɗe na fama.
Mutuwar aure wallahi babu daɗi.
Ku taho Al-Yusra Islamic Medicine tana ta kira. Don karɓar magani in dai an sha jinya tana warkewa.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda kuka sani, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal Services. Cibiyar da muke bada ingantattun magunguna a bisa bincike na littattafan addinin Musulunci da kuma research na kimiyya. Cibiyar mu ta Al-Yusra muna ƙara inganta muku magungunan mu domin samun sauƙi gurin karɓar su. Za ku iya ganawa da likitocinmu ta wa'annan lambobin.
Jume, ai tasha ta ji labari yanzu Al-Yusra.
A'a ko.
Ai tasha za ta tashi yanzu za ta kai ta.
Har ta ce wallahi tallahi maganinta da inganci kuma da araha.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, ma'ana cutar HIV. Mun ƙara inganta muku magungunan mu wanda mutum zai yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci a warke da izinin Allah. Wannan shine maganin cuta mai karya garkuwar jiki wanda za ka yi amfani da shi cikin ƙanƙanin lokaci ka rabu da wannan laluran cikin ikon Allah. Kamar mu ɗora mutum kan maganin cutar HIV, muna gwaji mu gane adadin ƙarfinta a jikin mutum kafin mu ba shi magani ya yi amfani da shi. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani don gwada ƙarfin cutarka kafin mu ɗora kan maganin da ya dace. Kamar yadda kuka sani, ana bada kaso 50 gurin karɓar magani. Daga baya idan mutum ya warke daga wannan lalura, zai ciko mana raguwa a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma. Ina masu fama da matsalar ƙanƙancewar gaba ko kuma saurin inzali. Mun kawo muku kayan gwaje-gwaje na zamani wanda za mu gwada ku mu ɗora ku kan magani da izinin Allah. Masu fama da matsala ta istimna'i, over masturbation, wasa da al'aura domin biyawa kai buƙata. Wannan shine masturbation sachet wanda za a yi amfani da shi a samu waraka duk wani matsalolin da ka san ya haifar ma a jikinka: kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma rauni gurin iyali. Ku neme shi, ana samun dacewa da izinin Allah. Kada ku manta, cibiyar mu ta Al-Yusra har yanzu muna nan kan bakar mu na wajen yi wa mutum gwaji kyauta da izinin Allah kamar yadda kuka sani. Ina masu fama da matsalar rauni gurin iyali, ma'ana saurin inzali. Ina masu fama da matsalar tsinkewar mani, ma'ana low sperm count. Muku wannan ingantaccen maganin mai suna Low Sperm Booster. A cikin sati 2 yake aikinsa da izinin Allah. Ina masu fama da matsalar hepatitis type A ko type B ko type C, ko kuma masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Masu fama da matsalar ulcer, ku yi ƙoƙari ku mallaki wannan sachet domin rabuwa da wannan lalurar ta ulcer da izinin Allah. Ina masu fama da matsaloli wanda bai san me yake damun su ba. Kamar yadda kuka sani, cibiyar mu ta Al-Yusra ba ma tsawwala wa duk wanda ya zo neman taimakon magani. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Sokoto, za ku iya samun mu a ƙasar Nijar, Maradi da cikin birnin Niamey. A ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. A ƙasar Chadi za ku same mu cikin birnin N'Djamena. Haka zalika a ƙasar Kamaru za ku same mu cikin Garwa da cikin Duwala. A ƙasar Libya za ku same mu a cikin Tripoli da Misrata da Sabaha. Mutanen Saudi Arabia za ku iya samun mu a cikin garin Makka. Mutanen Algeria za ku same mu cikin Tamanrasset. Mutanen Togo, duk inda kuke a faɗin duniya, saƙonku zai isa hannunku cikin aminci da girmamawa.
How about a house? A new one? A mansion?
No.
Haba masoyiyata. I get you a car.
I don't want a car. The one I have doesn't have any issues.
The Maldives. Yes, I got you.
No.
Uh-uh. Really? Bafi furniture? Really? Let's go!
Why settle for less when you can start your home with Bafi? At Bafi, there are great wedding packages for those who say yes. Visit www.bafihomeng.com or any of our showrooms for amazing deals and offers. Don't trust words, trust Bafi.
Ƙanwata na gani a ɗakinsa, kuma ga mahaifiyanmu nan. Mun yi masa yarjejeniya, mun ce babu shi babu ita, kuma kawai sai muka neme ta muka rasa. Ina zuwa ɗakinsa sai na gan shi yana ƙoƙarin cire mata kaya.
Yaya Fadil, ka ji tsoron Allah. Iya ɗakin kawai ka ga na shiga, amma bayan haka ba ka da wani abu da za ka faɗa, kuma babu abin da ya faru.
Muddin ina raye ni dai, idan ina numfashi, wallahi ba zai taɓa auren ta ba, dan ba zan bari ya aure ta ba. Gwara in karta da ya aure ta. Wannan ne.
Wallahi idan aka raba ni da Nawaf, babu wanda zan aura a matsayin miji, babu wanda zan iya zama da shi.
Wannan gayyatar ta da kai ta shigo ɗakinka zai iya ɓata maka komai a rayuwarka. Sa'ilin zai iya zuban maka da mutunci a idan al'umma. Sa'ilin nan danginka da 'yan uwanka duk za su fahimci wani abu na rayuwarka wanda ba mai kyau ba.
Wannan abu kuma da ya mana, Allah zai saka mu.
Wallahi cire soyayya Asalamiya a raina ba ƙaramin abu ne tashin hankali.
Wallahi Umma, ni ba zan iya rayuwa ba tare da Nawaf ba. Wallahi ina son shi. Wallahi sai dai ta abin da za a yi a yi, amma ba wanda ya isa ya raba ni da Nawaf.
Wallahi bata isa ba, duk abin da za ta sai dai ta yi, amma wannan ɗan iskan ba zai aure ta ba.
Ya zama dole mu ne za mu zaɓa mata wanda zai aure ta, mai mutunci, wanda ya san mutuncin iyayenta, wanda ya san darajar mutane.
Wallahi yaya baka isa ba, tunda ba kai ba ne ka haife ni.
Ai ka dinga mata irin wannan izaba har ranar yau mata kulu, har sai ta cire ɗan nan a cikin ranta.
Dakata! Inna lillahi wa inna ilaihi
Dan Allah ya kamata hankalinku ya dawo jikin. Ba a ɗaukan hukunci cikin zafin rai. Ya kamata ku gane cewa da hankali ake samu a samu mafita, amma ba wai da wannan yanayin da kuka ba.
To yanzu ne daidai lokacin da ya kamata a ce ka sanar da ni komai.
Duk abin da ya samu matar da zan aura, to wallahi tallahi, wallahi tallahi sai ne masa abin da zato bai taɓa zata ba.
Shi kuma hauka yake, kuma mu ma za mu nuna mun fi shi hauka. Haukan namu mu ne lasu namu ne lasu.
Inda duk mutum ya ga ‘yarka, mutum ya ga, to ba wai ya tare ta a titi a ƙulla abin da iyaye ma ba su sani ba.
Sai ka bincike su, ka san waye shi, wa ya yake, ya asalinsa yake.
Aslamiya, ya na ganki a nan kuma?
Ya ba za ka ganna a nan ba, tunda kai kana tsoron ka je inda nake.
Aslamiya, dan Allah kake da Aslamiya!
inda kake.
Son zuciya ne, saboda iyaye sun hana ka yarka sai ka kama ka kashe ta.
A cikin ƙanƙanin lokaci farin ciki ya koma baƙin ciki.
Kama ta dan Allah ku shiga da
Munafiki kashe ta.
Ta shari'a wallahi sai a lahira.
Ai ba za ka ganta ba, domin a inda ka yadda gawar, a nan ka yadda wayar.
Ka bayyana wa duniya gaskiya ko kai ma ka ja wa kanka zuwa lahira.
Dan Allah kin ga ki haƙuri. Wallahi wallahi ban shirya zuwa lahira.